Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina iyayen da suke siya wa 'ya'yansu manyan wayoyi? Kun san abin da suke yi a social media? Ina yarinyar da wani yake da yaudararta a social media da sunan yana son ta? Abin da ya faru a wannan kissa darasi ne ga iyaye da kuma 'yan mata wanda suke soyayya da waɗanda ba su sani ba kwata-kwata a social media. Wata rana wata yarinya ce ta haɗu da wani saurayi a social media. Ya nuna yana santa, yana ƙaunarta, ya nuna mata dukkan abubuwan soyayya, ba abin da baya nuna mata. Wata rana sai ya ce shi fa saboda yana nuna ƙaunarsa yana so ya turo kuɗi domin ta je ta yi gwajin jini ta kuma yi general medical check-up da zuciyanta da hantarta da ƙodarta a tabbatar lafiya, saboda shi daga ya zo aure kawai za a yi. Ya tura mata $10,000. Ta ji daɗi, ta je ta yi wannan medical check-up ɗin, aka duba jininta, ƙodarta, zuciyarta, hantarta, komai lafiya. Sai ta tura masa result, sai ya ce to yana zuwa. Da ya zo sai je ya ɗauko hayar waɗansu mutane a matsayin iyaye. Ya zo aka ƙaddamar da kansa, ya ce gashi gashi ga burinsa, ga buƙatarsa. Amma shi da yake ma'aikaci ne kuma ba shi da lokaci, yana so idan ya dawo zuwa mai zuwa a ɗaura aure. Yana zuwa aka ɗaura aure, aka ba shi ya tafi da ita. Yana ɗaukan yarinya ya tafi, sai aka daina jin ɗuriyar yarinya. Bincike da ya bincike sai aka gano cewa an samo gawar yarinyar a wani jeji, babu zuciya, babu ƙoda, babu hanta, duka an cire waɗannan abubuwan. Ashe wannan matashin harkarsa kawai shine siyar da gaɓoɓin mutane wa mabukata, ya sai da zuciya ga wanda yake buƙatar dashen zuciya, sai da ƙoda ga wanda yake buƙatar dashen ƙoda, sai da hanta ga wanda yake buƙatar dashen hanta. Ashe kuɗin da ya bata na ta je ta yi medical check-up so yake tabbatar da cewa waɗannan abubuwan a jikinta lafiyar su ƙalau, domin su ne yake buƙata a jikinta kafin wato ya aure ta aure na ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi 'yan mata mu kiyaye, ba duk wanda zaki gan shi a social media yana ɓaɓatu yana magana. Yawancin rayuwar da ake a social media rayuwa ce ta ƙarya, ba gaskiya ba. Ina iyaye, kar ka yadda ka ɗau kuɗinka ka siya wa 'yarka abin da zai halaka ta. Baka san da wa take magana ba, baka san da wa take chatting ba, abubuwan da take yi duk baka sani ba, amma kai ne sanadin halakarta ko da kuwa ta halaka. Kiran da zan yi a nan, iyaye da 'yan mata mu yi hattara. Social media waje ne wanda za a iya amfana da shi idan an bi hanyar da ta dace, guri ne kuma na halaka idan ba a kiyaye waɗannan abubuwa ba. Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka kare mana 'ya'yanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.